Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Sakamako, wanda marubuciya Mira G ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda yayana, ni me yasa ba a so na a garin nan? Kullum sai an doke ni ko a ture ni in ji ciwo. Ko ba a son ganina ne? Tambayar da ta masa kenan wata rana a Lema a lokacin da yake mata ɗan jagora. Ya amsa mata da cewa da wanda ya ture ki da wanda ya miki rauni wata rana sai sun tuhumi kansu a kan hakan kuma su so ganin ki ko da a yanzun ba sa yi. Matuƙar ina numfashi, na miki wannan alƙawarin. Wannan tabo da ya gani a hannunta ya ƙara tabbatar masa da cewa baƙuwar fuskar nan Indonsa ce. Idonsa da yake bacci da ita ya farkar da ita a zuciyarsa. Bai taɓa ganin wata rana da zuciyarsa ba ta bugawa don ta tuno masa da ita ba. Tun da ya neme ta ya rasa, wani irin yanayi yake ji yana mamaye masa jiki a lokacin da yake kallon hannun. Jin abin yake yi yana huda masa zuciya da mafitar numfashi, tare da sanyaya masa fusatar da ya yi, hakan ya sa shi lumshe idanunsa. Ya koma da baya ya jingina da seat yana shaƙar numfashi yana fesarwa. Shirun da ta ji ya sa ta ɗago da kanta a hankali ta kalle shi. Dam ta sake ji ƙirjinta ya harba daidai da atishawar da ta yi saboda sanyin da ya kama mata jiki. Atishawar da ya ji ya saka shi buɗe idanu da sauri ya kalle ta. Suka haɗa idanu dukkansu zuciyarsu ta buga da ƙarfi. Indo kam kasa jure wannan masifa ta sai ta yi saurin dafa saitin zuciyarta tare da yin wata atishawar ta sunkuyar da kanta ta yi hamdala. Yarhamakillah, ta ji ya ce can ƙasa kamar wanda bai so fitowar maganar ba. Ta yi saurin kallonsa suka sake haɗa idanu, ya tamke fuska ya ɗauke kai tare da saka key wa motar. Ya ce idan kin so za ki iya sauka a nan ki jira Sa'id ya zo ya ɗauke ki. Amma matuƙar a wannan motar za ki tafi. Ya juyo suka haɗa idanu sannan ya cika maganar. Sannan ya cika maganar yana wani tsuka gira. Babu buƙatar ki nuna min yadda zan yi tuƙi. Zaɓi na baki. Tamkar da gunki ya maganar ta ƙi tankawa sai ma buɗe handbag ɗinta da ta yi ta ciro handkerchief ta rufe hancinta. Tsoron mutumin take ƙara ji a zuciyarta, ba ta yarda da shi ba kwata-kwata. Shi ma bai ƙara magana ba ya ja motar ya sake ɗibanta a guje ya nausa cikin gari. Sai da ya bi wani babban chemist ya fita ya je ya siyo magunguna daidai da buƙatarta sannan ya dawo suka wuce gidan. A bakin gate suka tarar da Air Marshal hankalin shi a tashe yana ta sintiri. Yana shigar da motar shi, Air Marshal ya bi bayansu zuwa parking space. Ya kashe motar tun kafin Air Marshal ya ƙaraso ya fito ya buɗe mata ƙofa. Tana fitowa Abi na ƙarasowa gurin, ta yi saurin rungume shi. Ta fashe da kuka ta ce Abi. Cike da girmamawa shi kuma ya sara wa Air Marshal ya ce yallaɓai, ina kuka shige haka Malik? Cewar Air Marshal yana rungume da tilansa. Kuma autarsa ya shafa kansa ya ce yanayin ruwa ne yallaɓai, har ma ya jiƙa mu kafin mu baro airport. Ka bar ruwa ya taɓa autata Malik? Anya ka kyauta kuwa? Ya ɗago ta yana murmushi ita kuma tana kukan shagwaɓa. Bai tanka wa Air Marshal ba ya buɗe mota ya ɗauko ledar magani ya miƙa masa yana cewa sanyi ya ɗan kama ta. Za ta iya amfani da waɗannan magungunan. Ni zan wuce gida yallaɓai. Ya karɓi maganin daga hannun shi ya shafa kanta yana cewa sorry babyn Abi, ki yi godiya wa Malik. Sai mu shiga ki canza suturar jikinki. Kar sanyi ya ƙara cutar da ke. Abi. Ta ce tana bubbuga ƙafa sannan ta wuce ba tare da ta ko kalli inda Malik yake tsaye ba. Balle ta karɓi maganin hannun Abin. Air Marshal ya bi bayanta da kallo yana murmushi ya ce baby kenan. Wannan ita ce Indon Kaka Hama da ka ɗau tsawon shekaru kana nema. Idan ka saba da ɗabi'unta a baya, yanzun abu ne mai sauƙi ka gane ta. Ka je gida kawai, kai ma ka je ka canza waɗannan kayan don kar su cutar da kai. Sai na neme ka. Ya yi murmushi tare da faɗin to yallaɓai, mu kwana lafiya. Suka yi musabaha ya juya ya buɗe motarsa ya shiga ya bar gidan. Sannan Air Marshal ma ya wuce cikin gida. Sa'id da yake hango su daga sama kasancewar ya kasa rintsawa sai da ya fito gurin. Yana tsayuwar jiran shigowarta gidan. Ya daki ƙarfen da ya dafa Ya juya zai koma cikin gidan shi, Mufida ya gani tsaye. Ta rataye hannayenta a ƙirji cike da izgili ya ce, hankali ya kwanta yanzu tunda 'yar gwal ta dawo ko? To sai a samu damar ban lokacina. 'Yar gwal, ba gwal ba kaɗai, zinariya ce wannan. Babu lokacin kuma da za a baki lokacinki. Idan kin ji haushi ga guri nan ki dira da kai. A first floor kike kawai, ba za ki daɗe kina gangarawa ba. 'Yar jagaliya kawai, tsami. Ya raɓa gefenta ya wuce fu saboda haushin da ta ƙara masa a kan wanda yake ji. Ta kwashe da dariya tare da tafa hannaye ta ce, Allah na gode maka ni Mufi. To ai gudun da ba kuɓuta gara kwanciya da shi. Da ma ka sama wa kanka lafiya ka bi uban daba mijin 'yar jagaliya. Ta ci gaba da dariya tare da bin bayan shi. Chips ɗin da ya saka a bakin shi yake taunawa a hankali yana kallon Ama da take ta surutu wa Baby. Ya ajiye fork ɗin hannunsa ya ɗauko tea cup ya kai bakin shi ya yi one sip ya mayar. Ya ajiye ya bayyanar da murmushi a fuskarsa yana ci gaba da kallon Ama. Yaron kirki, murmushin na Ama ce ko na Indo? Alamu sun nuna ba abin da kake kallo kake yi wa murmushi ba. Ya dawo da kallonsa kanta, ya haɗe hannayensa a ƙirji ya nuna Ama ya ce, a irin waɗannan shekarun babu abin da ya fi burge su kamar yawaita surutu. Hakan na fuskanta daga gare ta a waɗancan shekarun. Kai, matsala. Ya warware hannayensa ya cusa ɗaya a kansa yana murmushi kamar mai aljanu kuma sai ya ɓata rai. Dakta da take kallonsa ta ce, ikon Allah, soja birgimar hankaka. Har an sake rikiɗewa kenan. Ya tashi tsaye ya ce, mama zan ɗan fita, ki kula da kanki idan kin fita. Sai na dawo, mai yiwuwa in biyo ta asibitin. A dawo lafiya, ka yi tuƙi a hankali ka ji ko? Ya mata murmushi kawai ya wuce, sanye da kayan da ta yi bacci da su, riga da wando masu kauri, ta nufo falon shi. Kanta ba ɗankwali sai ribon da ta kama gashinta da shi baƙi. A ƙasa ta same su suna zaune yayin da shi kuma yake sama yana shan madarar shanun da ya saba shan ta duk safiya saboda lafiyarsa da take buƙatar hakan. Ga dukkan alamu gaishe shi suka zo, sallamar da ta yi ya sa suka waiga bakin ƙofa gaba ɗayansu. Sakankancewa Sa'id ya yi yana kallon ta yayin da ita kuma ta musu kallo ɗaya ta ɗauke kanta ta ba wa banza ajiyarsu. Ta ƙarasa gefen Abinta ta zauna ta kalle shi ta ce, Abi barka da safiya. Barkanki dai baby, ya gajiyar hanya? Ta yi murmushi ta ce, Abi jiya daga yin wanka sai bacci kawai ya kwashe ni. Na so zuwa mu gaisa amma baccin nan. Ta ƙarasa maganar da ‘yar shagwaɓa. Abi ya mata dariya, shi kanshi Sa'id kallonta yake yi da yarintar da take nunawa. Sun wawake masa ƙuncinsa, bai san lokacin da ya murmusa ba suka haɗa idanu da Mufida. Ta banka mishi harara ya faki idon Abi ya mata gwalo saboda ya tura mata haushi, ta kuwa cika fam don ta tsani su haɗa inuwa da yarinyar saboda yadda hankalin mijinta yake komawa kanta. Hakan ya fi ɗaga mata kishinta, zuciyarta ta fara tafasa. Yo kun ga laifinta? Abi da bebinsa kuwa sun mance da suna gurin, ko in ce sun yi banza da kasancewarsu a gurin. Sai hirarsu suke yi mai cike da farin ciki da nishaɗi suna dariya. Mufida ta harari Baby ta ce, Daddy mun gaishe ka, zan koma ciki. Air Marshal ya kalle ta ya ce, to shi kenan Mufida, Allah ya muku albarka. Kin gan ni nan rigimammiyar ƙanwarku ta saka ni a gaba. Ya yi dariya, Mufida ta yi yaƙe suka haɗa idanu da Baby ta ce, Oh, I'm so sorry antinmu. Ban gan ki ba sai yanzu, ya kike? Kin gani ma gaba ɗaya ban lura da kuna gurin ba sam sam. Saboda hankalina yana kan Abi. Idan Abina yana guri ni bana ganin kowa saboda yadda yake ji da ni. Ni ma kuma ina ji da shi ko Abi? Wannan haka yake baby, faɗi ki ƙara. Suka yi dariya su da Abin nata, Mufida dai ta daure ta ce, autar Abi kenan, barkanki da dawowa. Idan kin gama hira da Abi na san za ki neme mu ai, kar ki damu da wannan. Suka yi wani irin kallo a tsakaninsu sannan Baby ta ce, Ato, matar yaya, Na gode da kika fahimce ni, ba ki da fitina kuma sam-sam ba ki da yawan ƙorafi. Hakan ma zai sa mu ƙaro miki. Kafin ta ƙarasa maganar Mufida ta zaro idanu tana kallon ta, ta yi murmushi ta ce, ya na ga kin tsorata? Ba kishiya nake nufi ba fa. Igiyoyi uku za mu ƙara miki saboda ƙauna da kuma girmamawa. Mufida ta yi yaƙe ta fara tafiya ta ce, oh, na gode da wannan karramawa. A ranta kuma cewa take, wai ya aka yi na ga rashin tsorona a cikin idanun yarinyar nan? Yarinyar da take firgita ma idan muka haɗa idanu, shi ne yau take iya kallon cikin idanuna ta tanka? Lallai zan yi maganin ki, ba wai ke makira ba. Ta yi kwafa ta shige abinta, tana ji Sa'id na cewa, to jira ni mana madam, ya za ki tafi ki bar inuwarki a nan? Ya biyo ta da sauri don ya tura wa Baby da Abinta haushi, amma ko waige balle dakatawa Mufida ba ta yi ba. Shi ma abin da yake na da manufa ne, yana kaucewa ganinsu ya yi hanyarsa daban. Don ya san matuƙar ya je gidansu yanzun za su yi faɗa da Mufida. Bayan su Baby ta raka da harara sannan ta kalli Abi ta ce, Abi, kawai jiya ka turo min wani mugu ya je ɗauko ni daga airport bayan ga ya Sa'id a gida. Mugu? Abi ya tambaye ta da mamaki. I mana, tun da na gan shi gaban ƙirjina yake bugawa. Sai hararata yake yi tare da min tsawa. Saura kaɗan ma fa ya kashe ni. Da ka rasa autarka ita ma. Kisa Baby, me ya miki na kisa? A motarsa mana. Yana ta zaro idanu yana masifa sam sam fa bai yi min kama da mutane ba Abi. Anya, ka kalli ƙafarsa kafin ka turo shi? Ina ga dai ba za a rasa kofato ba, don kuwa ba mutum ba ne, aljani ne. Air Marshal ya tuntsire da dariya yana kallon ta, ita kuma ta shagwaɓe fuska ta ce, da gaske fa Daddy, ko a mafarki ma sai da na gan shi da na kwanta yana ta kallo na. Ka kira shi ka ce ya tuɓe takalmi a gabanka ka gani. Sai da ya yi dariyarsa son ransa sannan ya tsagaita ya ce, haba Baby, babu wani aljani. Wanda kika gan shi ya fi duk wanda zan tura ya ɗauko ki amana a kanki. Ba zai taɓa cutar da ke ba. Abi, har Yaya Sa'id? Wannan ya fi shi baƙon fuska, ta yaya zai fi ku, wane ne shi? Ya girgiza kai ya ce, babban jami'in sojan sama ne, jarumi ne mai yawan tausayi da yawan alheri. Yana da nagarta ba irin ta gama garin mutane ba. Shi ne na zaɓar miki a matsayin mai ba ki kariya da tsaron lafiyarki a duk inda za ki je. Wannan ɗin? Abi ka ce zai kashe ni wata rana. Ka ga yadda yake gudu da mota? Wai jami'in tsaro kenan? Abi ya yi dariya ya tashi tsaye ya ce, je ki yi breakfast, sai ki zo mu yi wata magana. Yau zan tafi Lagos da yamma. Ina buƙatar hira da autata kafin lokacin. Bai ba ta damar magana ba ya fara tafiya ya shiga wani ɗaki, ita ma ta tashi ta fita daga falon tana turo baki. Don ita yanzu haka maganarsa da aka yi ma ƙirjinta ke bugawa tare da bugun zuciyarta. Cikin tafiya sauri-sauri ta fito daga kwanar gidansu tana waige-waige har ta isa gurin motarsa. Ta ƙwanƙwasa, daga ta ciki ya buɗe mata murfin motar ta shiga ta zauna ta ce, sannu yallaɓai. Tana wani rarraba idanu saboda zaman da ta yi a kusa da shi ya ƙara mata tsoronsa matuƙa. Har gizo yake mata don tsorata, ya juyo ya kalle ta fuska a murtuke ya ce, ina aikina? Bakinta na rawa ta ce, yallaɓai don Allah kar ka ce masa ni na sanar da kai wani abu. Zai kashe ni ne. Ina aikina? Ya sake tambayar ta. Yana da plan a kanka da dakta, amma ban san mene ne ba, sai dai kuma ko ma mene ne kamar yadda na faɗa maka tun farko yana da alaƙa da wancan aikin da aka ba shi. Sannan na ji yana magana akan wani bidiyo da zai yi amfani da shi a kanka. Duk da ba domin kai ya ɗau bidiyon ba. Bidiyon me? Ya tsare ta da idanu. Aisha Alhafiz, 'yar ɗan takarar shugaban ƙasa da aka kore shi daga jam'iyya kwanan nan kuma wanda yake son ganin bayan dakta, wato ubangidansa. Ban dai san alaƙar ka da bidiyon ba, amma tabbas na tsiraici ne. A ina zan same shi? Ba na son saɓani. Ya nuna ta da yatsa yayin da ta ga jijiyoyin kansa sun taso. Zaki Hotel, 9 p.m. to 1 a.m. Idan baka je a time ɗin ba zai wuce. Zaki Club daga ƙarfe 1 zuwa ƙarfe 3:30 na dare. Je ki.
Ya nuna mata waje da hannun shi yana ciza down lips nashi. Jikinta na rawa ta buɗe ƙofar motar ta fita, ta ji ya ce, babban kuskuren da za ki yi a rayuwarki shi ne ki sanar da shi wata maganar da muka yi a iya wannan kwanakin, kar wani abu ya samu dakta a asibitinta. Za ki saka ƙafa ne ki shure rayuwarki da kanki. Ya janyo ƙofarsa da ƙarfi ya rufe ya figi motar, ta bi bayan motar da kallo har ya ɓace wa ganinta, sannan ta sauke ajiyar zuciya ta ce, ko don wannan kyau naka zan kiyaye, balle ma komin daɗin rai ya fi ga mai shi. Haba dai, wane ne wannan ɗin? Ko dai shi ma wani sabon ɗan lalan ne? Wata mummunar faɗuwar gaba ta ziyarce ta, a razane ta juya tana zaro idanu. Ganin ba wanda ta yi tsammani ba ne ya sa ta ce, ba na son iskanci Ɗantani. Ya za ka zo ta bayana ka tsorata ni? Ba ki da gaskiya to. A kan me ma zan tsorata ki daga magana? Anya! Ta ja tsaki ta wuce gaban ƙirjinta na dukan tara-tara saboda muryarsa da ya mata kama. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.